Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 181. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muka ji Maɓera ya ce, "Kuma wallahi sai na rama dukan da ya min da abu mafi ciwo a rayuwarsa da zan bar masa taban tunawa na har abada." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan an fito da shi da kusan wata ɗaya, na gama shirya dukkanin abin da zan masa na ramuwa. Na zagaye na je na same shi na bashi haƙuri. Da farko ya ƙi saurara na. Dan na fi wata guda ina bin sa kafin na samo kan shi. Na yi masa bayanin komai da ya faru ya fahimta, daga ƙarshe muka sasanta. Har ya kai ni wajen su baba, su ma na sake ba su haƙuri. Na kuma yi musu bayani hatta na rufe shin da aka yi a police station. Na ce babu wanda ya sani a gidanmu. Sai su yayan nawa da suka yi. Ban san me yasa suka yarda da ni kai tsaye ba a lokacin. Har baba ya shirya ya je ya samu babana, su ma suka sasanta. Wannan shine dalilin sake dawowar tarayyarmu, sai dai ba kamar da can ba. Dan Aliyu baya taɓa barina da Fatima. Yayyuna kuma idan suka ganni da Aliyu sun ta zagi na kenan da kirana mara zuciya. Ka cikin gidansu ma yakan daɗe bai bari mun shiga ba. Hakan dai muka kammala karatu muka ci gaba da business ɗinmu. Duk kuɗaɗen kuma na hannuna. Bayan dawon mu gida sai komai ya tsaya. Maganar business kuma na cinye kuɗin bai mun magana ba, ni ma ban masa ba. Matsalar da muka samu dukkaninmu a result ya sa sai da muka sake komawa makaranta muka yi gyara na shekara ɗaya. Bayan nan ma mun fi shekara ɗaya a gida kafin mu sake komawa makaranta muka jona masters ɗinmu. Lokacin da muke kammalawa ne kuma Fatima ke kammala tata sakandare ɗin. Kawai sai ga batun wai tana da cikin Aliyu. A zahiri na taya shi murna, amma a ƙasan zuciyata kishi da ɗacin hakan nake ji. Sai kawai na ji a raina ga hanyar da zan rama abin da Aliyu ya yi min kenan. Abokin nan nawa da ke ta nuna min illar tarayyata da Aliyu na samu da shawara. Aiko ya bani mai kyau ya kuma nuna min hanyar da zan aiwatar. Budurwarsa na aikin asibiti. Ita ya sa ta kawo min wasu ƙwayoyi, ya ce na yi duk yadda zan yi na canza maganin da Fatima take sha da wannan maganin. Na ce masa na menene? Ya ce min ba na komai ba ne sai na lalata mahaifar Fatima. Kuma a hankali maganin zai dinga mata aiki, ba za a farga ba. Sai ya gama illata ta ta fara zubar da jini. A wannan gaɓar a mugun firgici a kuma tsoraci Abba da Umma suke kallon Maɓera. Abba da ya gama kaiwa wuya zai yi magana, Maɓera ya katse shi da faɗin, "Ai baka ji komai ba, da za ka yi haƙuri da na kai ka fiye da inda kake son ji." A hankali ya riƙe hannun Abba, ya yi fozan kuma na Ummu da ke ta kuka sosai. Ita kanta ma mai zancen ya dake ta, don Junaid bai taɓa gaya mata shi ne ya aikata hakan ba. Cikin rashin damuwa Maɓera ya gyara zamansa ya ci gaba da faɗin, "Wani irin daɗi na ji a raina. Haka na amsa cikin farin ciki, na kuma yi duk yanda ya dace har sai da na saka maganin nan a maganin da Fatima ke sha na asibiti da suke bata akan rainon ciki. Shiru-shiru zan ji wani sakamako, ban ji komai ba. Har abin ma ya ban haushi, na zazzagi wancan abokin nawa da kiransa maƙaryaci. A dalilin hakan muka rabu da shi. Kullum cikin ɓacin rai da tunanin hanyar da zan rama abin da Aliyu ya min nake. Har aka ce Fatima ta haihu kuma 'yan biyu ma. Sai dai ɗaya ya rasu. Na ji farin cikin mutuwar ɗayan, na kuma ji baƙin cikin haihuwar ɗayan. Amma na saka a raina yadda ubansa ya ikirarin kashe ni, nima sai na kashe shi. Ina ta ƙullawa da kwancewa ban samu hanya ba. Sai da suka je Saudiya wajen iyayenta da ke zaune a can suka dawo sannan. Na je yi musu sannu da zuwa, na shaƙa ma yaron abin da ya sanadin kawo masa mura da ta zama ajalinsa. Babu wanda a wajen baya yi ma Maɓera mugun kallo da tashin hankali. Ka ita kanta mami baki ta saki da hanci tana kallon Junaid ɗin. Shi ko babu wani damuwa a tattare da shi ya ci gaba da faɗin, "Bayan mutuwarsa muka yi shirin tafiya hidimar ƙasa. Har lokacin kuma ban huce ba, don a ganina shi ma Aliyu dole ne ya ji a jikinsa. Amma sai na shirin barin komai har sai mun kammala. Saboda an yi rashin sa'a shi Aliyu an tura shi kudancin ƙasar. Ni kuma a nan Kano aka bar ni saboda tsayawar babana. Burina akan Aliyu akan dukiya ne kawai. Amma kwatsam sai aka sake cewa Fatima na da ciki. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana kenan. Aiko an yi ba a yi ba kuwa. Ai.
Ko sai na bazama neman mafita. Sai dai kafin ma na samo ta sai labari ya same ni akan Fatima babu lafiya. An kai ta asibiti kuma sun ce sai an cire mata ciki da mahaifa gaba ɗaya. Dan tana da wani ciwo har ma babanta ya zo Najeriya, shi ma Aliyu ya dawo Kano. Amma kuma ko sanar min bai yi ba. Farin cikin da na tsinci kaina a lokacin bai da misali. Nan fa na shiga neman abokin nan nawa amma na gagara samun sa a ko'ina. Daga ƙarshe ma aka ce min yana Lagos ai. Na yi takaici abinka da babu waya. Ne masa wasiƙa dai na bayar aka kai masa, don kuwa dai magungunan wancan karan ne dai suka jawo hakan ga Fatima. Bayan cire ma Fatima mahaifa da ciki babu jimawa muka kammala hidimar ƙasa. Inda a hidimar ƙasan ne kuma lokacin da Kamila ta shigo rayuwata. Sai na ji a raina za ta yi min amfani, ta yi min aiki, musamman ganin ba 'yar kowa ba ce. Sannan ita karan kanta makwaɗaiciya ce, ga ta dai 'yar ƙarama, kuma a fuska shiru-shiru amma shaiɗaniyar kanta ce. Kamar yadda Aliyu a baya ke min zargin ina bin mata, kuma ban yi hakan akan Kamila ba. Ban taɓa saka ma raina zan lalata mata rayuwa ba. Ita da kanta ta bani kanta ta hanyar zuba min abu a lemo na sha. Ko ba haka aka yi ba? Ya yi maganar a tsawace na kallon Kamila. Ganin ba ta da niyyar amsa masa, Sille ya taka mata kafarta daidai inda ya harbe ta. Wahalallen ihu ta saki, zufar azaba na sake keto mata ta ko'ina a jikinta. Za ki yi magana ne ko ku sai na sake fasa ɗaya kafar? Zan yi, zan yi. Wallahi zan faɗa musu komai, ni ma ba zan ɓoye ba. Oh, da kika ce ke shegiya ce. Cewar Sille yana komawa ya zauna. Sai da mami ta ja mintuna 2 hankalinta ya ɗan dawo jikinta sannan ta fara faɗin. Duk abin da Junaid ya faɗa game da haɗuwar mu haka ne. Shi malaminmu ne, kuma ni ce na same shi na ce ina son sa. Bayan ya amince min ya bar makarantar mu, ya kuma hana ni na bari kamar yadda na yi niyya. Shi ne ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar karatun nawa. Ya kuma fara siya min kaya irin na 'yan mata. Dan ya je har gidanmu ya nuna kansa ga mahaifina da kakata a matsayin malaminmu ne shi. Tausayina ya sa shi son taimaka min. Hakan dai ya tayar min da hankali ya kuma bani haushi. Da haka na je na samu ƙawata na gaya mata komai. Sai ta ce min anya kuwa Uncle Junaid na so na? Ta ya mun yi maganar soyayya zai ce gidanmu ya ce tausayina yake ji. Na ce mata nima abin da ya rikita ni kenan. Sai ta je na je na same sa na tambaye sa dalilinsa na yin hakan. Na yadda da shawararta. Na je ne zaman jiran zuwansa. Dan gidanmu yake zuwa bai taɓa yadda mun haɗu a wani wajen ba bayan nan ɗin ba. Amma sai shiru-shiru bai zo ba har sati guda. Hankali na tashi sai na shiga damuwa har kakata ta fahimta. Dan ko abinci bana ci na kirki. Nan ta tsare ya tambaya sai na gaya mata gaskiya. Shine take min bayanin ai babana ne ya hana shi zuwa. Dan bai yarda da alaƙar da ba neman aure ba tsakanin mace da namiji. Idan har so na yake an ce ya turo. Amma saɓanin haka sai baba ya ce ya yi haƙuri. Ni kaɗai na san halin da na shiga da jin wannan mummunan labarin. Dan wallahi a lokacin ji nake idan ban auri Junaid ba kamar zan iya rasa rayuwata ma gaba ɗaya. Haka na je ina kuka da bama babana haƙuri. Amma sai ya ƙi saurara na. Wannan shine sanadin fara neman gidan su Junaid ta hanyar malaminmu da na san sun yi huɗɗa tare. Da ƙyar Malam Yusuf ya gaya min. Ranar weekend muka ɗauki ƙafa ni da ƙawata sai unguwarsu. Kamar yadda Malam Yusuf ya gaya mana gidansu ba ɓoyayyen gida ba ne a unguwar, muna tambaya kuwa aka nuna mana. Sai dai mun kasa shiga ni da ƙawata. Don ba mu san inda za mu je ba, me za mu ce ba. Sannan babu lalle a bar mu don gidan har da mai gadi. Muna a wajen muna shawarta yadda za mu cikin sa'a sai ga Junaid ya fito. Ba ƙaramin rikicewa ya da ganin mu ba. Ya shiga yi mana faɗan me yasa za mu biyo shi gida, ba mu da hankali ne? Ƙawata ce kawai ke ƙoƙarin ba shi haƙuri da masa bayani. Amma ni na yi shiru. Kuran ya ce mu je gida zai zo ya same ni. Sai lokacin na yi magana. Na kuma tabbatar masa idan har bai zo ba zan dawo kuma har cikin gidan sai na shi. Ya ce min zai ma zo. Haka muka tafi gida ba mu zanta komai da shi. A ranar bai zo ba, sai washe gari da yamma ƙawata ta zo ta kira ni gidansu. Da farko na ce ba zan je ba don damuwar rashin zuwan nasa ta saka ni a wani hali. Sai ta sanar min shi ne ya zo sannan na tashi da rawar jiki na bita. Ko kakata da ke ta famar tambayar lafiya ina za mu ban kula ta ba. Ba ƙaramin farin ciki ne da ganinsa ba. Bayan mun gaisa sai na yi masa ƙorafin abin da ya je ya ce ma babana. Sai mun bayanin shi ya yi hakan ne saboda ya fahimci baba aurar da ni yake son ya yi.
Shi kuma karatu yake son na yi, sai zuwa nan gaba za mu yi maganar aure. Dan a gidansa yanzu ba za a bar sa ma ya aure ba sai nan gaba. Na fahimce shi kuma na amince. Sai na ji zuciyata ta yi sanyi. A wannan zaman ne ya ce min za mu dinga haɗuwa a gidan Malam Yusuf da ke kwatas ɗin malamai cikin makaranta. Amma lokaci-lokaci zai dinga zuwa yana gaida baba ko don hidimar karatuna da yake son ci gaba da ɗauka. A take na amince da hakan. Don haka duk Juma'a muke haɗuwa a cikin makarantarmu. Gaisuwa ce kawai ke haɗa mu, sai kuma ya duba littattafai na ya min gyara akan abin da ya gani ba daidai ba. Baya min wani firar soyayya sam. Ni kuma abin da nake so kenan, don haka abin ya fara damuna. Sai na kuma samun ƙawata akan ta bani shawara. Ta girme ni sosai. Don hasali ma ba ƙawata bace, ƙawar antina ce. Bayan barin su antinmu ƙasar sai bata daina zuwa gidanmu ba, sai kawai muka ƙulle da ita. Ita tana talla, don haka idanuwanta a buɗe suke sosai, ta fi ni buɗewar ido. Da na gaya mata halin da muke ciki ni da Junaid, sai ta ce da ni gaskiya akwai matsala. Kuma tabbas wata ran zan iya neman Junaid da rasa a rayuwata. Dan ta fahimci ba so na yake ba, tausayi na kawai yake yi. Amma da zan yarda da wata shawara da ta bani. Dan ita ce kawai za ta riƙe min Junaid ya kasa kuɓucewa daga hannuna. Har ma na samu damar aurensa. Balle gashi ɗan masu kuɗi. Cikin rashin damuwa na ce ta faɗa min ko menene ma zan yi. Ta ce kin tabbatar? Na ce ƙwarai mako. Tsaf ta zauna ta zayyane min komai. Na tsorata matuƙa, ta ce mata idan ya ƙifa. Kallo na ta ce min lalle bani da wayo. An gaya miki akwai namijin da zaki ba ma kanki a wannan zamanin ya ƙi? Balle ma shi ya ce gidansu ba aure za a yi masa yanzu ba? Ya ga kin zo kin nuna masa wannan kulawar, ai da gudu zai amsa kuma zaki sha taltali. Na ce mata idan ya gudu fa? Ta ce min ina zai gudun. Aiki yanzu idan hakan ta faru kin riga kin gama samun makamar riƙe shi gamgam wallahi. Ko da yayi yunƙurin yin hakan, sai ki masa barazana da cewar zaki je ki sanar a gidansu. Ke har ma ki dinga masa ƙaryar kina da ciki, amma ki je ki yi tunani dai. Sosai a lokacin hankali na ya rabu biyu da zancen nata. Ban tsai da zuciyata waje guda ba har sai da na sake tuntuɓar Junaid akan aurenmu ya nemi ɓata min rai sannan. Sai kawai na yadda da maganarta. Da haka ta koya min duk yanda zan masa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na aiwatar, sai dai me. Ƙiri-ƙiri Junaid ya nuna min bai gane inda na dosa ba. Daga ƙarshe ma ya karkaɓe rigarsa ya gaba. Ban sake ganinsa ba har sati 2. Nan kuma na tada hankalina na samu Malam Yusuf da wasiƙa na ce ya bashi. Ita ma ƙawata na same ta da batun yadda muka yi har ina mata kukan cewar za ta raba ni da shi. Dariya kawai ta ce min wallahi Kamila zai dawo. Kawai yana latsa ki ne. Amma ina da dabara ta biyu. Dan wallahi in har ba wannan hanyar kika bi ba, na tabbatar miki wannan Junaid ɗin ba auren ki zai yi. Kawai yana lallaɓawa ne ku rabu. Sai hankali na ya tashi. Nan fa na dame ta akan ta gaya min ya zan yi. Ta ce na bata kwana 2. Kwana biyun na bata. A ranar ta cika daidai da kwanakin takutaha. Kun san dai ranar a Kano abubuwa ake yi sosai na shagali. Da wannan damar muka fita zuwa unguwar su Junaid, kaya rigirgi a hannunmu na abinci da kunun zaƙi da ƙawarta wata haɗa ma saurayinta. Ni ma sai ta ɗiban min wai na kai ma Junaid ɗin. Da kuma tabbatar ya sha kunun zaƙin nan don ta saka ƙwaya a ciki. Na ce mata menene amfanin ƙwayar? Ta ce ita ce za ta saka shi yin abin da muke so ya yi ko bai niyya ba. Daga nan an wuce wajen sai yadda ne da Junaid wallahi. Zan iya cewa maganar ta ta tabbata. Dan yau ma mun samu Junaid a gida. Sai da muka yi wa mai gadin su bayanin cewa mu ɗalibansa ne mun zo kawo masa abincin takutaha ne. A nan gate ɗin ya bar mu ya je kira shi. Sai ko gashi ya fito. Ko da ya gama sai ya nuna mamaki kuma ya ɓata rai. Amma sai ya dake. Bayan mun gaishe shi ya koma cikin gida ya ce mu jira shi a nan. Bai wani jima ba sai gashi ya dawo da makullin mota ya ce mu shiga. Ni ina gaba ƙawata a baya. Na yi zaton gida zai kai mu sai na ga ya kawo mu wata unguwa mai sababbin gine-gine. Nan ya samu waje ya fakin sai ga wani da zai iya kaiwa sa'an shi ya fito. Ya ce mana abokinsa ne. Bayan mun gaisa abokin nashi ya shiga da mu cikin gidan. Gidan sabo ne, ya ce mana na yayansa ne da zai yi aure nan da sati guda. Abokin nan nasa ne ya min nasiha ya kuma gaya min gaskiya akan gidan su Junaid ba za su bar shi ya aure yanzu ba. Amma idan zan yi haƙuri na yi karatu kamar yadda ya faɗa min tun farko, nan gaba sai a je matakin auren.
Ya ce min na daina damun kaina, komai na da lokaci. Sannan na daina zuwa gidansu, in ba haka ba yayyinsa ko babansu wani idan ya ganni, za a ɓata masa rai sosai. Sosai raina yake a jagule. Na dinga kuka suna lallashi na. Da ƙyar na nuna na amince da abin da suka faɗan. Da haka ƙawata da abokina suka fita suka ba mu waje, wai zai sake lallashi na. A wannan barin namu ne na bashi abincin da na kawo masa. Don zuciyata ta gama aminta da batun ƙawata, dole ne fa sai na yi hakan zan samu Junaid. Idan ba haka ba ina ji ina gani ɗan masu kuɗi zai suɓuce min. Da farko ya ƙi cin abincin. Sai da na nuna fushina sannan ya yadda muka ci tare. Daga kuma shan wannan kunun zaƙin ne komai ya faru. Kuka ya sarƙe ta. Zuciyoyinsu babban yaya kuwa wani irin rarrabewa suke yi gida bibbiyu. Babu abin da suke sai ambatan addu'a.
Kina fama da fitar farin ruwa ne ko kuma ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma buɗewar gaba, wato fitar iska ta gaban mace, ko kuma matsalarki shi ne ɗaukewar ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Idan kin san kina fama da waɗannan matsalolin, to wannan sirrin naki ne. Idan na ce ciwon sanyi, ina nufin infection. Wasu da yawa ma ba su san menene infection ɗin ba, balle sanyin. Sai ka ji da yawa mata suna cewa, ni ba ni da sanyi, ni dai matsalata kawai ba na sha'awa, wato ba na samun gamsuwa da maigidana. Sannan kuma ba ni da ni'ima ko kaɗan, ga shi gabana ya buɗe. To uwa, waɗannan duka matsalolin sanyi ne. Kina amfani da magunguna iri daban-daban, amma ba sa miki aiki, wannan ma matsalar sanyi ne. Domin shi infection wato sanyi ba a iya banɗaki mara tsafta ake ɗaukansa ba. Muna iya ɗaukan infection daga jikin mazajenmu domin suna fita su je su yi amfani da banɗakin da ba shi da tsafta, sannan su dawo su yi mu'amalar aure da mu. Sannan infection yana da illoli iri daban-daban wanda wani ba zai nuna miki ba har sai ya miki chronic ko kuma ya lalata miki gabanki. Ya saka miki fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, ƙurajen gaba, sannan kuma a duk lokacin da za ki yi mu'amala da mijinki, ki dinga jin zafi. Ga masu cewa, na yi maganin infection, na yi maganin infection har na gaji, to uwa, maganin infection suna suka tara. Kin taɓa amfani da maganin infection ɗin Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata? Idan dai kina fama da wata matsala a cikin gabanki, to ga maganin matsalarki, domin wannan shi ne mutuncinki kuma darajarki. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection wato sanyi, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.